Dabbobin banza wanda ba ku san ciwon kanku ba, 'yan iska marasa mutunci. Ku rayuwanku a hasada ne ƙare, rayuwanku a dabbanci ne ƙare, a bambaɗanci ne ƙare, 'yan iska marasa tunani. An ba Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, an ba shi kuɗi, an ba shi tallafi, zai tallata tun ubanka zai tallata.
A lokacin da aka samu amawa, jama'an gari, mutane jahilai suka fito suka yi magana akan malamin addini, suka yi ƙalubale ko tambaya ko ma zagi da cin mutunci suka yi, bai kamata a ce ɗalibansa sun fito sun mai da zagi da cin mutunci irin na tashanci, irin dai abin da wancan jahilan suka yi ba. A'a, idan tambaya jahilan nan suka yi, suna da hakkin a ba su amsa, a wayar musu da kai dangane da abin da ya shige musu duhu saboda jahilcinsu. Domin a Kur'ani ma akwai uzuri, akwai ikrahi, akwai abubuwa malamai sun zo sun kassasa, sun yi bayani akan menene uzuru bil jahal, hatta akan abin da ya shafi addini, ballantana siyasar duniya, mushen siyasa ta dimokuraɗiyya da ke yaƙar shari'ar addinin Musulunci. Wannan ɗaya ne daga cikin ɗalibai ko mabiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya fito yake mai da martani kan al'umma da ke ƙalubalantar malamin kan kuɗi da aka bayar na tallafi domin ƙarasa ko kuma ci gaba da ginin jami'a da malamin ya ɗauko ko ƙungiyar tasu ta ɗauko. Wannan matashi ya kausasa, ya zafafa, ya yi maganganu waɗanda waɗannan maganganu ba su yi kusa da wato ainihin adalci ba, ba su yi kusa da abin da ya dace na wato ainihin fayyacewa da bayyana gaskiya ba. A lokacin da aka ƙalubalanci malaminka, fitowa za ka yi da hujjoji da dalilai ka warware ababe da aka kalubalance shi, bal tambayoyi, wa yadda kai yi bayani akan ababe da suka shige wa al'umma duhu dangane da abin da aka kalubalanci shehin naka. Ko zagin shehin nakan aka yi, fito ka yi maganganu na hikima, maganganu masu kyau, maganganu na jahiltar da wanda ya yi zagi da cin mutunci, domin ita zagi ba karatu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya zagi iyayen wani, duk wanda ya zagi iyayen wani ya zagi iyayensa ne, kuma Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa. Wannan bayanai ya kamata a fito a yi a lokacin da wani ya fito ya zagi irin na tashanci, ba wai ka fito kai ma ka yi zage-zage irin nasa ba. Idan kai haka, kun zama ɗaya. Wanda kake ce mai jahili, kai ma ka shiga sahunsa. Wanda kake ce mai dabba, kai ma ka shiga sahunsa. Wanda kake ce mai wawa, kai ma ka shiga sahunsa. Dukkan ku sunan ku wawaye. Muna fata Ubangiji ta Allah ya sa su gyara, kowa ya gyara, su ma masu musu martani su gyara, domin ba a biye wa jahili a yi jahilci. Idan jahili ya yi jahilci, sai a zo a yi magana ta karatu, ta ilimi, domin mai hankali da tunani ya fahimci cewa akwai fa bambanci tsakanin wancan jahilin da wannan mai ilimin. Wannan shine a taƙaice. Mu saurari cikakken bayaninsa da martanin nasa, insha Allahu.
Kai, dan Allah ka ban mabugin nan, kan raina ɓaci. Duk da TikTok sun mun warning, amma wallahi sai dai ku yi banning ɗin account ɗina, wallahi tallahi. Saboda raina na ɓaci, raina na tafarfasa da irin ganin halin dabbanci da rashin hankali irin na mutanen arewa. Wallahi ku yi haƙuri TikTok, wallahi sai dai ku yi banning ɗina, wani ɗinku ba zai aiki a kaina ba. Ban ma yi sallama ba ko? To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Wallahi akwai abin da yake faruwa a wannan kafa ta social media, zunzurutun takaici da ɓacin rai, sai ka ce ma sai ka fara tunanin ma kamar da ka yi sabo, sai ka fara tunanin me yasa ma Allah yi ka a Najeriya, a Najeriya ma arewa. Saboda 'yan arewa kullum duk wani sabon daƙiƙanci da dabbanci idan kaga ya faru a Najeriya, ya ka samu sila daga arewa ne. Yanzu akwai wannan kadiya da ya faru na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a wajen taron wayar da kai da ya yi a garin Jos, wanda akwai su Mai Mala Buni da gwamnan Kano da dai sauransu da mai ba shugaban ƙasa shawara, suka ba da naira miliyan 60. 'Yan arewa ana ta hayya hayya, dabbobin banza wanda ba ku san ciwon kanku ba, 'yan iska marasa mutunci.
Ku rayuwanku a hasada ne ƙare, rayuwanku a dabbanci ne ƙare, a bambaɗanci ne ƙare, 'yan iska marasa tunani. An ba Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, an ba shi kuɗi, an ba shi tallafi, zai tallata tun ubanka zai tallata, ubanka na ce zai tallata. Wawaye marasa tunani. Wai a haka muna celebrities. Akwai wani Amin Jetan jahili, ɓata mun rai yake da ƙiƙin banza da ƙiƙin wofi. Wai an basu wai su masu kare muradin Arewa. A gidan uwarwa kuke kare muradin Arewa? Ɗan iska kawai, ɗan yawan terere, 'yan bambaɗanci, ‘yan bambaɗanci, wawaye, sokaye wanda ba san mutuncin kansu ba. Ana nan duk malaman nan, malaman Kiristoci, an ba su kuɗi sama billions nawa su gina coci. Balle Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir nan, kuɗin nan fa da aka bayar, kowa ya sani, duk mai tafiya hanyar Jos, a hanyar Magama ga jami'a Foton University. Ga ta nan, ga signboard ɗinta ana ginawa, ga temporary site ɗinta a nan Jos a hanyar Zaria an gama. Amma kai a matsayinka na ɗan Jos, banda kai jahili ne da ƙiƙi ne kai, wai har da kai kake fitowa kana against. Yaushe za ku yi hankali ne? Yaushe mutanen Arewa za ku waye? Yaushe za ku zamo masu tunani? Maraban fa mai hankali kenan da dabba tunani, tunani. Amma ina, babu, babu tunani, hasada ya muku yawa. To na rantse muku da Asamadu, na rantse muku da Ubangijin Annabi Musa da Haruna, babu kadda kuka iya da Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir sai ta Allah. Kai daga ganin malam, daga ganin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ai ka san wani ajiya ne wanda Allah Subhanahu wataala ya wannan wajen. Wallahi ka sani, ba sai an faɗa maka ba. Mutumin da yake da shekaru sama da shekara 80, amma idan ka kai, Allah ya ƙara mana istiƙama, Alhaji. Wallahi banda istiƙama da tsayuwa akan gaskiya da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake, da kafiran duniya yanzu gabaki ɗaya sun ga bayan shi. Amma saboda me? Idan kai wa Allah aikinsa, Allah zai maka naka. Shi yasa Allah ya tsaya masa, Allah ya zamo jinsa, Allah ya zamo gatan shi. Wa'innan kafirai, Yahudu da Nasara da kafirai wa'inda suke ta kai komo da kawa su ga sun ga bayan Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wallahi ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Babu wanda ya sai ga bayan malam, wallahi tallahi, sai wanda ya yi shi. Ku kuma na da ta kanku ‘yan Arewa, na da ta kanku ‘yan Arewa mulhidai, ‘yan iska marasa mutunci. Duk abu da ne wai kai, la ilaha illallah. Ɗan Arewa ne fa ko yake so ya ga malami a cikin tsumma, a cikin tsumma, rigansa duk a nannaɗe, ka yi tunanin wallahi tallahi an yi shekara ba a goge ta ba. Ɗan Arewa ne bayi so ya ga malami a cikin walwala, bayi so ya ga malami a cikin nishaɗi na rayuwa. Wannan dabbanci sai ɗan Arewa. To idan malami bai samu nutsuwa ba, ta yaya da a iya koyar da kai addini? Babu ta yadda za a iya koyar da kai addini. Amma kai burinka ka shine ka ga malami a cikin tsummo kara, dabbobi wai celebrities, wawaye, an tara daƙiƙan jahilai, wai su ne masu magana da yawun 'yan Arewa, ba su san komi ba, 'yan iska, ba ku san addini ba. Wallahi idan ka je wannan jami'a ka ga aiki da wannan dattijo ya ɗauka, wallahi tallahi a wannan shekarunsa wallahi jinjina ya kamata. Amma saboda sakarai ne ku, wannan jami'a za ta amfani musulmi, za ta amfani wanda ba musulmi ba, arne kenan. Kalmar da ba ku son faɗa kenan, za ta amfani arne, za ta amfani Kirista wanda yake kiranin shi yana da littafi, za ta amfani ɗan talbaɗe talbaɗe ma, ba wanda ba za ta amfana ba. Amma me damuwanku? Damuwanku shine In kana da wani aƙidan ka, je ka riƙe aƙidan ka, waye hana ka? Amma idan waje ya zamo na musulmi ne, a haɗa wani umbrella. Wallahi takaicin daukewa mu za ku fara cin uwarku, wawaye kawai. Allah ya sauka ka shike ma.